La ilaha illallah.
Kamar yadda nake faɗa nake maimaitawa, wanda ya fi kowa cin riba, ya fi kowa yin nasara a cikin rayuwa, wanda ya zama champion a cikin rayuwarsa ta duniya da lahira, shine wanda yake yin ƙoƙarin koyi da rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin maganganunsa, a cikin ayyukansa na yau da gobe, a cikin dukkanin mu'amalolinsa. Mutum ya fifita rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam fiye da komai. Rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam da ake karantawa kuma ake karantarwa, ba don komai ake karantar da su ba shine saboda mutane su zama sun yi koyi da waɗannan halaye da ɗabi'u na Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ɗabi'unsa su ne gaba da ɗabi'un kowa a cikin duniya, halayensa su ne halaye gaba da na kowa a cikin duniya. Shi sa Allah Ubangiji ya zaɓe shi kuma ya tabbatar da shi a cikin annabawansa, kuma annabi na ƙarshe, annabi kuma da ya fi kowa, domin al'ummarsa ma ita ce al'umma da ta fi kowace al'umma. To ka zama mafifici a cikin al'ummarsa shine kuma wanda ka zama mafifici, ka zama mafifici jagora a cikin al'ummarsa shine wanda kake koyi da rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin rayuwar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam an faɗi abubuwa da yawa, amma daga cikin abin da ya kamata mu ƙara domin mu koyi musamman a wannan yanayi da muke ciki shine Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance mai haƙuri, mai juriya da yanayi da yanda ya tsinci kansa. Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam yana da haƙuri kuma yana da juriyar yanayin da ya tsinci kansa a cikinsa. Annabi Allah bai yi shi mawadaci ba, bai yi shi mai kuɗi ba, don haka ya jure, ya zama jajirtacce a cikin yanayin da ya tsinci kansa na babu. Don haka duk abin da Annabi ya rasa a rayuwa, har malamai suna ba da misali, suna cewa Sayyidina Abubakar mawadaci ne, Sayyidina Usman mawadaci ne, Sayyidina abin Umar mawadaci ne, Sayyidina Abdurrahman bin Auf mawadaci ne. Duka sahabbai da yawa sun mawadata, Allah ya zagaye Annabi da su. Amma saboda haƙuri da jajircewarsa ba a taɓa jin ya je wajen ɗaya daga cikin waɗannan ya kai kukansa ya ce ku yi min wani abu ba. Ba a taɓa ji ba. Babu wani hadisi da ya taɓa rawaitowa cewa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa Abubakar ba ni da abinci a gidana, ka siya min abinci, ko ba ni da kuɗi, ka ba ni kuɗi zan je in yi buƙata. Ba a taɓa ji ba, babu wani hadisi da ya rawaito. Amma an rawaito rayuwarsu ta shiga da fita da yawa, an rawaito abubuwa, amma babu wanda ya taɓa rawaito hadisi cewa Annabi ya tambayi Sayyidina Abubakar kuɗi. To tunda ku Annabi bai tambayi Sayyidina Abubakar kuɗi ba, to kaga ku ai ba zai tambayi Umar ba, zai tambayi Usman ba, ba zai tambayi raguwar sahabbai ba, domin ya fi ganin kima da mutunci na Sayyidina Abubakar fiye da kowa. Tare suka taso a rayuwa da Sayyidina Abubakar tun kafin musulunci suke rayuwa da Sayyidina Abubakar. Don haka komai shi da kansa yake faɗa cewa ya taimake ni sanda kowa yake taimake ni, ya yarda da ni sanda kowa yake yarda da ni, ya bani sanda kowa ya hana ni. Duk da waɗannan abubuwa da Annabi ya faɗa na nagarta Sayyidina Abubakar, amma ba a rawaito ya tambaye shi ya ce ba ni ba. To don haka yanayin da muke ciki a yanzu haka ya kamata kenan mu kasance. Duk sanda na ji ba ni da shi, ka ji ba ka da shi, kika ji ba ki da shi, to sai mu tuno rayuwar Annabi, sai ya zama mun rarrashi kanmu, sai ya zama mun yi haƙuri da rayuwarmu, mu gode wa Allah. A hakan kuma ya fi kowa godiya ga Allah a yanayin da ya tsinci kansa. Don haka babu ba ƙofa ce ta mutum ya je ya tambayi wannan ya tambayi wancan har mutum ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo ba. Babu yanayi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala dama ya ce zai jarraba bayi a ciki, ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat, sai ya ce wa Bashir sabirin. A shikenan babu dama yanayi ne da Allah ya zai jarrabu bayinsa a ciki, zai sa ni, zai sa ka, zai sa ta, zai sa shi, zai ya sa annabin sama a ciki. To wannan ba komai ba ne ba, ya kamata mu yi haƙuri da yanayi da muke ciki, mu mai da al'amuranmu ga Allah, kuma mu zama masu juriya da haƙuri da yanayin da muke ciki. Tabbas in muka yi haka mun yi koyi da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma za mu samu lada a gurin Allah. Allah Ubangiji ya ba mu fita lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu mafita a cikin yanayi da muke ciki, ya kawo mana sauƙin rayuwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.